Wato jama'a, za a iya cewa ƙarya ta ƙare, wai bori ya boka. Jama'a, wannan bidiyon da kuke gani, ni fa na ɗauka AI ne. Tun jiya ake tagging ɗina a wannan bidiyon. Ni a tunani na AI ne. Ashe da na je na tsananta bincike, da na tsananta bincike iya bincike, sai na gano ba AI ba ne. Trump ne gumu gumu, tura ta kai bango, tura a dunkule dai. Ina ga aljanu ko sun shiga jikinsa, ya je tattaro fastoci. Fastoci ne suka tare suke mai rukiya. Jama'a, ko fa yanzu kasuwar ta dan koli ya ci riba. Ko yanzu Iran ta nuna musu cewar ita ba kan wallasa ba ce, kan waje kawasha ce. Duk wanda bai shirya ba, duk wanda ba ciwon ciki yake ba, to ba zai iya lasar ƙasar Iran ba. Kuma maganar da muke shine, a matsayin su wanda suke ikirarin kafa gwamnatin musulunci, a tafi akan tsarin gwamnatin Islamiyya, to mu muna goyon bayan su, kuma muna tare da su, kuma muna kira da shauran ƙasashen musulmai su koyi da ƙasar Iran. Ba ruwanmu da da su, kuma mu ce wai lallai ƙasashen Larabawa sunni sai su, a'a, su zama jajirtattu irin Iraniyawa, su zama jajirtattu saboda musulunci, musulmi ba a san shi da lusaranci ba. Mu buƙatar mu kenan. Mun so a ce ƙasar Saudiya bata kwantar da kanta Amerika ta taka ta ba. Mun so a ce ƙasar Qatar, Bahrain, Dubai, duk wannan ƙasashen Larabawan, su Kuwait, su Syria, su ina ne, mu ba mu so a ce sun kwantar da kai Amerika ta bi ta kansu ba. Don haka yanzu Amerika duk wannan tsorata mutanen da take yi da duk wannan, to ƙarshe dai ƙarya ta kare, bori ya kaboka. Iran yaki da suna Trump ya rikirkice, yanzu sai an wai sai addu'o'i yake masa. Lillahi wa inna raji'un. Ai malam, wato ita gaskiya dai guda ɗaya ce, kuma komai nisan jifa, ji malam Bahaushe, ƙasa zai dawo. Muna ƙara godewa Allah da wannan nasarori da yake ba Iraniyawa, yake ba musulunci da musulmai baki ɗaya. Muna fatan Allah ya ɗorar da wannan nasara, ya ci gaba da gallazawa wa'innan maƙiya Allah marasa son zaman lafiyar duniya. Wannan shine, Allah ya samu dace. Wato jama'a, abin da na fahimta, da yawan al'ummar duniya ba su san wace ce Iran a Gabas ta Tsakiya ba. Ba su san wanne irin tasiri ne ita ba, wanne irin tarihi ne da ita, wanne irin kuma ƙarfi ne da ita ba. Da yawa mutane ba su san wannan ba. Amma yanzu ne alƙalama suke fitowa cewar ƙasar Iran ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa ƙarfi a wannan nahiyar ta daular Larabawa, nan yankin Gabas ta Tsakiya. Da mutane an riga an tsorata su da Isra'ila. Isra'ila ta san ka, kana zaune ko gona ka je tana ganin ka, suna iya ganin ka ta tauraron dan adam. An tsorata mutane Amurka da su da Isra'ila su ne duniya, Yahudawan duniya sun fi kowa basira, su Allah ya ba kaza. Wallahi da an ba tsorata mutane, musamman musulman da suke da rauni. Kun san musulman da ya fi kowanne rauni shine dan boko. Ba wai ina kushe yan boko ba ne, amma musulmin da ya fi kowanne rauni shine dan boko, wanda ya fi yadda da abin da ya karanta a makaranta da abin da yake faruwa na zahiri, na reality a doron duniya. Wani ma iya abin da ya yarda da shi kawai zai tsaya. Ko da wani abu ya faru, ba zai je bincika ya gano cewar wannan abin haka ne. Kawai idan ka zo da wani abu saɓanin abin da shi ya sani, to kawai gani yake yi, to ai wannan ya za a yi ma haka ta yiwu, ai kaza, ai American nan fa, jama'a, American nan fa dududu shekaru 200 da wani abu ne fa duk ake wannan magana. To shekaru dubunne da duniya ta baya, wa'inda ƙasashe ne suka jagoranci duniya? Kar ku manta akwai Tarayyar Soviet da ta rushe, wacce Rasha ta jagoranta a wancan zamanin. Sannan a kafin zuwan ita kanta Tarayyar Soviet akwai dauloli da aka yi. Ita kuma Iran ɗin nan da mutane suke rena ta, suke ganin cewa wai karanta bai kai tsaiko ba, ai America ta fi karfinta. Mutane da yawa ba su san me ake nufi da harkar yaƙi ba. Wala ba su fahimta ba. Yaƙi fa ba fa wai ka zo ka kashe wancan, ka kashe wancan, kashe wancan, wai shine yaƙi ba. Ba shi ba ne, ba kuma shine, ba shine ƙarfin cin nasara a yaƙi ba. Yanzu America ta zo tana kashe ƙananan yara, tana kashe mata, tana kashe fararen hula. An aka ce maka ai an kashe mutum 100 kaza, an kashe sojan Amurka guda shida, kawai sai ka kalli cewar ai wannan ɗari kazan nan da aka ai Amerika ƙoƙari ta yi. Wani da Iran din za ta ɗau wannan logic ɗin, za ta ɗau irin wannan pattern ɗin da Amurka take yi na jefa makami Kan mai uwa da wabi cikin kasuwa ko cikin hotel ko cikin gari ko cikin wani abu. Da za su ɗau wannan, su fa Iran in kaga sun kai hari, guri ne wanda yake sansanin soji ko wata kadara ta Amurka. Idan da a ce Iran za su ɗau, da a ce su ma 'yan ta'adda ne irin Amurka da Isra'ila, za su ɗau irin wannan abin kawai su yanka jefa makami kan mai uwa da wabi, da Allah ne kaɗai ya san adadin mutanen da suka ci. Wallahi irgoma ba su yi ba. Amma kawai kai ba gidaje da kai, kawai kai kaje kai yar firamare ɗinka, secondary ɗinka, diploma, ka wani ya digiri, ka zo wani HND yayi, wani ya zo kawai shi gani yake duk abin da bai sani ba kawai ƙarya ne, ba sani ba, ba wanda zai iya sani a duniya. Jahilin ma shi tsabar jahilci ma irin na wasu daga cikin mutanenmu, gani suke iya wanda suke jin yaren Turanci da kuma ko kuma Larabci, ko da Larabci da Turanci da Indiyanci da Chinanci da dukkanin yarurrukan duniya ba ilimi ba ne ba. Da yawan mutane bai san wannan ba. Yanzu wannan yaren da muke magana da shi, da yaren Hausa, wannan harshen namu, wani sai ya taso uwa duniya ya gari ya gari ya zo ya koye shi. Ba hakan yana nufin cewar wannan abin da ya ilimi ba ne, ya dai koyi yare. Koyi yare daban, ilimi daban. Sanin yanayin ɗabi'ar, yanayin halayyar ɗan adam ko ilimin sanin kaza daban. So akwai mutanen yanzu akwai wani mai magini da na sani, zuwa ya je karatu a Germany, da ya dawo aka ba shi wuka ya yaba yaba ta kawai irin filista ɗin nan, kasawa yayi, wanda bai taɓa zuwa makaranta ba kuma shi ya iya. Ilimi daban, yare daban. Da yawan mutane daga mutum ya yi kalmar Turanci ko Larabci ko wani yare daban sai a ɗauka ai wani ai mai ilimi ne. Yanayin harkokin duniya ba haka yake ba. Ku je ku sake bincike, ku gano cewar wace ce ma ƙasar Iran ɗin, kafin ku zo ku ci gaba da jin tsoron wacce ba Allah ba. Allah ne kaɗai abin tsoro, jama'a, Allah ne kaɗai abin tsoro. Wata Amerika, wata Isra'ila, wasu Yahudawan duniya, duk zancen banza ne. Ko ɗigo ɗaya ba su kai daga cikin ƙarfin ikon Allah ba. Allah ne mai yadda ya so ga wanda ya so, ba wani ƙato ba. Wannan shine, Allah ya samu dace.